Daga ƙarshe dai manya sun shiga sasanta hargitsin da ya kunno kai a Kannywood. Kusan dai za mu iya cewa tun da aka fara wannan tashin-tashina a Kannywood ba a ji ɗuriyar shugabanni ba, wanda har ma wasu suke cewa rashin shugabanci da ke cikin masana'antar shi ne sa irin waɗannan abubuwa ke faruwa. To yanzu dai ƙungiyar MOPPAN ta shiga maganar wadda ta ƙici ta cinyewa tsawon kwanaki, inda ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan lamarin.
Yau dai tsintuwa a soyayya shi yasa nake shauƙi dole ne.
A yayin da ake ci gaba da tafka tsatsauran muhawara dangane da rigingimun da suka biyo bayan tattaunawar da BBC Hausa ta yi da tsohuwar jaruma Ladin Cima, to a halin yanzu dai lamarin ya canza salo inda ya ɗauki wata hanya ta daban.
Wanda za ya ƙwace min to da ni da shi zami dambe.
Har ila yau zancen na ci gaba da jan hankalin al'umma, musamman mabiya lamuran fina-finan Hausa, inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa dangane da zancen. Hakan ta sa wasu masu ruwa da tsaki suka fara kiraye-kiraye ga shugabannin MOPPAN da su shiga su magance muhawarar.
Shi ko wanda ke jin yunwa abinci.
Sanin mahimmancin kiraye-kirayen ne ya sa MOPPAN a ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Dr. Ahmad Muhammad Sarari, take tabbatarwa al'umma, ciki har da waɗanda suka aika da buɗaɗɗun wasiƙu ga ƙungiyar MOPPAN, cewa ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki da kuma haɗin gwiwar sauran ƙungiyoyi kamar ƙungiyar masu shirya fim ta Arewa wato AFMAN dangane da lamarin.
Kyautatawa da kalamai na soyayya su ne suke
Kaɗan daga cikin matakan su ne, MOPPAN ta ji hankalin dukkan ɓangarorin da su dakata da musayar yawu da suke ta yi a kafafen sadarwa.
Ke nunawa.
Haka kuma MOPPAN za ta cimma matsaya ta musamman kan lamarin bayan shirye-shirye da dama da ta gudanar.
Ba bai gaman katar da masoyi ba.
A ƙarshe, shugabannin ƙungiyoyin suna kira ga dukkan 'ya'yan Kannywood da su kasance masu kishin masana'antar, su kuma daina son zuciya da zai iya kawo manyan matsaloli ga sana'ar fim baki ɗaya.
Shauƙi jina nake tamkar za.
MOPPAN tana kira da a yaɗa wannan magana a kowace kafar yaɗa labarai ta sadarwa. Haka kuma MOPPAN za ta cimma matsaya bayan tattaunawa da ƙungiyoyi da tsoffin da ke cikin harkar da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Al'amin Ciroma, wanda shine kakakin MOPPAN na ƙasa baki ɗaya, ya rattaba hannu akan wannan sanarwa.